Yanzu jama'a, akwai cin amanar da ya wuce shugaban ƙasa sai ya hito ya tallata ayyukan da gwamnati ta yi da bakinsa? Ina duk hadiman nan aka ɗauka ana biyan su albashi don su yayata ayyukan gwamnati? Ina duk waɗannan da Buhari maciyatan na waɗan 2050 ko da an kawo maciyata, tantiran maciyata ne, amma yanzu they are running in billions, suna ina? Su yake magana. Shekaran jiya cikin wannan satin da ya ƙare, wani abu mai ban tausayi da ban tsoro ya faru. Kun san ko menene? Gwamnan Imo ya gayyaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya buɗa mai wasu da cikin ayyukan da ya yi. Buhari kuma ya zo. Bayan ya buɗe ayyukan, cikin jawabin Buhari sai ya faɗi wasu maganganu waɗanda sun katar da hankalin 'yan Najeriya. Kila kun ji su ko? Daga cikin maganganun da Buhari ya yi, ga wasu nan na ɗebo, suna da yawa. Amma na ɗan ɗebo word for word, ban ƙara mai kalma ko guda ba, ban rage mai ba. Ga bakinsa na ɗebo wannan maganar cikin jawabin da ya yi Imo wurin buɗin projects. Sai ya ce, "This administration has done extremely well. I have to say it because those who are supposed to say it are not saying it. I didn't know why."
Relative terms of time and resources, this administration has done extremely well. I have to say it because those who are supposed to say it are not saying it. I didn't know why. Thank you very much.
To waɗannan kalmomin sun tadda hankali duk masu hankali. Kun san ma'anar maganar? General Buhari mai ritaya ke cewa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke cewa, this administration, wannan gwamnati, cewa da gwamnatinsa, has done extremely well, ta yi rawar gani, ta yi duk abin da ya kamata. Extremely well. Ta taka leda ta bakin 'yan ƙwallo. Wannan gwamnatin ta yi duk abin da ya kamata a ce ta yi, ta yi performing, ma'ana, ya zan sa shi da Hausa? Ta yi ƙoƙari sosai, madalla. Wannan gwamnati ta yi ƙoƙari sosai ga yin ayyuka. Sai ya ce, "I have to say it, dole in faɗi haka, because those who are supposed to say it, domin waɗanda ya kamata su faɗi haka, are not saying it, ba su faɗi. I didn't know why, ban san dalilin da yasa sun kama bakin su ba su faɗi ba." Don Allah wannan babu tausayi? Kaga menene Muhammadu Buhari ke yi? Kuka ne yake yi. Yanzu talla ayyukan gwamnatinsa ne, yanzu duk muƙarraban nan nashi sun wace mai, ma'ana sun wace mishi. Yace, "I have to say, dole in faɗi haka, dole in faɗi cewa gwamnatin nan tawa ta yi abin da ya kamata, ta yi ƙoƙari ƙwarai. Dole in faɗi because those who are supposed to say, domin waɗanda ya kamata su faɗi, are not saying, ba su faɗi." To ina tambayar ku, ku suwa na ya kama, suwa na yake nufi cewa waɗanda ya kamata su faɗi ba su faɗi? Na kusa gare, madalla, muƙarrabai nai, muƙarrabuna, waɗanda na ci gajiyar wannan gwamnati, gajiyar wannan gwamnatin. Shi ya san su, ya san irin taimakon da ya musu, ya san irin dafe kan macijin da ya musu na wasa da bindi. Sun kwashe kuɗin 'yan Najeriya, sun yi wadaƙa da dukiyarmu, sun sace mana kuɗi, sun yi abin da sun haga dama. To amma kuma yanzu ga mutane nan suna suka ta cewa gwamnati ta bata yi komi ba, ga ta nan ta zo ƙarshe ba ta yi rawar gani ba. Maimakon su zo su ba da kariya, to yanzu kuma sun yi shiru. Ba in ji ni ba fa, in ji shi. Yace, "I have to say it because those who are supposed to say it are not saying it. I didn't know why." Waɗanda ya kamata su faɗi haka, su kare gwamnatin, su yayata ayyukan da gwamnati ta yi, jama'a, ba su yi. Don haka dole yanzu jama'a akwai cin amanar da ya wuce shugaban ƙasa sai ya hito ya tallata ayyukan da gwamnati ta yi da bakinsa? Ina duk hadiman nan aka ɗauka ana biyan su albashi don su yayata ayyukan gwamnati? Ina duk waɗannan da Buhari maciyatan na waɗan 2050 ko da an kawo maciyata, tantiran maciyata ne, amma yanzu they are running in billions, suna ina? Su yake magana.
Those who are supposed to say it are not saying it, and I don't know why. Waɗanda ya kamata su faɗi haka cewa gwamnati ta taka, ta yi rawar ga, ta yi abin da ya kamata, ba su faɗi. Don Allah wannan babu tausayi? Shugaban ƙasa su kutum a ce sai ya zo shi zai tallata gwamnati ne da baki nai. Yau duk su tun bai sauka ba fa. To shi yanzu tun da an zo bakin boda sun yi mai tashin fari, tashin fari aka ko tashin zabbi, sun wace mai ko sun yi mai di sun wace. To ina ga in ya sauka? Ko ganin wani kenan bai sake yi. Ina fatar kun fahimta. Sai ni ce to wannan Allah ya nuna mana shi a Allah. Talakawan Najeriya sun ba Muhammadu Buhari amana. Tsakaninku da Allah, ya riƙe amana ko ya ci amana? Ya ci amana. Sun ka zo sun ka fada cikin mawayacin hali, Muhammadu Buhari ya yi kamar bai san da su ba. Sun ka yi tsuwa har sun ka gaji, ya kawo ido ya saba talakawan Najeriya ko? Sai ya ɗauki amanan nan da 'yan Najeriya sun ka shi ko ya ba wasu makarrabai ne waɗanda yake gani amintattu. To su ko yanzu ga wannan magana yana nuna sun ci amanarsa. Don haka kenan sun rama mana ko ba su rama mana ba? Sun rama mana. Kaga jaza'an wifaqa. Yadda ya ci amanar mu talakawan Najeriya, shi kuma waɗannan muƙarraban nan da ya taimaka su ko sun ci amana ta yi. Shikenan Allah ya rama mana. Akwai sauran magana? Kaga akwai ban tausayi a ce shugaban ƙasa su kutum sai ya zo ya tallata gwamnati ne da kai ne, waɗanda ya kamata su yi ya ce ba su yi, kun bai san dalilin su yi, kun bai san dalilin da yasa ba su yi ba. Tunda in dai kowa ya ƙi su kam, in kowa bai san amfanin gwamnatin gaba, su sun sani. Tunda sun san wanda suke 2015 ko da sun ka hau. Yau ga sunan mutum ne ya zo takara garin su, an kashe ai maciyacin banza, nawa gare ka balle kai, an ka dunguje saboda bai da ko ɗari. Yau he is running in billions cikin 'yan shekarun ga 7. Jama'a, ya samu ko bai samu ba? To in wata za a faɗa, bai kamata a faɗa tare da shi ba, ya kamata ya ja da baya. An yi manyan gidaje, an yi kamfunna, an yi hotel hotel, an gina manyan makarantun ne, duk abin da aka gina an gina da kuɗin al'umma. Sannan ka yi shiru, ana suka gwamnati ka yi shiru don kada munafukin Allah. Kaga ya nuna muƙarraban Buhari sun zan me? Sun zan munafukai. Dama abin da mun kai mai gudu kenan. Ya aji mutanen kirki, ya jawo mutanen banza. Yanzu don Allah, sanin ku da Injiniya Buba Galadima, da a ce yana tare da Muhammadu Buhari, wacce bala'i za ta sa a kawo yau ya yi shiru ya ƙyale Muhammadu Buhari tallar gwamnati? Injiniya Buba Galadima. Sai an ka aji su Buba Galadima mutanen kirki, sai an ka ɗauko 'yan daudu. To ga yanda 'yan daudu na kai kanan yau sai shugaban ƙasa ya zo ya tallata ayyukan gwamnati sai da baki nai, ya rasa mai tallatawa. Inda Bello ya faɗi a cewa to ai adawa ce, da Bello ya ɗan adawa, to shi ya faɗi da baki nai. Ya ce, "This administration has done extremely well. I have to say it because those who are supposed to say it are not saying it. I didn't know why." Ban damu da turancin ba, kakku damu akwai kure ko babu, ba shi ya dame mu ba. Contents na magana shi ya kamata mu damu da ita. Yau Muhammadu menene yake yi? Kuka ne yake yi, alhini ne yake nunawa. Ya nuna abin kenan yana damunsa. To ina 'yan Buhari nan masu zagin mutane, in ka ce kaza, in ka da kayi magana ka yi nasiha sai a kama zagin ka. Kun zan Buhari ya ce kun zan munafukan Allah, kun ƙyale shi yau shi ɗaya ka tallar gwamnati. Ku fito ku kare gwamnati in kuna iya kare ta. Ni ko ni ce abin da yasa sun kai shiru, gaskiya ba su da. Sun san sun sha barawo yana da bakin magana. To sata sun kai. Da ya musu kai sun ka sace muna kuɗi. To ina barawo ya ga bakin magana? Ga mu mu masu kaya an yi mana sata, ina barawo su buɗe baki, ina barawo su buɗe baki su yi magana. To Allah ka shirye shi mu, ya samu ya ƙarshen ƙwarai. Kaga tun bata ƙare ba ga yadda abin ya zama. Tun bata ƙare ba. Shi yasa komi za ka yi fake gaskiya. Abinda ni
Dan uwa musulmi, bayan wannan muƙaddima mai tsawo, mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Mu fa sani lallai Allah subhanahu wata'ala zai tambayi kowanne ɗayan mu ranar tashin alkiyama akan wannan musulunci. Shin me ya taimaka wannan musulunci? Shi karan kansa Ya ya riƙi wannan musuluncin? Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, cewa shi Alƙur'ani lalle ambato ne ko wa'azi ne gare ka da mutanenka gaba ɗaya, kuma da sannu za a tambaye su sun shin yi imani da wannan littafi ko ba su yi imani ba. Allah ya ƙara mana da cewa lalle zai tambayi manzanni da ya aika zuwa ga al'ummomi, su ma al'ummomin za a tambaye su ya suka ansawa waɗannan manzanni da aka aika masu. Ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah, mu sani tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tun wannan lokaci ya hukunta masa maƙiya, abokanan gaba suke ta iya ƙoƙari su ga sun kawo ƙarshen wannan addinin na musulunci. Suka yaƙe shi, suka yaƙi waɗanda suke bin sa, amma ina, Allah subhanahu wa ta'ala bai ba su nasara ba. Sun yaƙe shi suna burin ina ma kuma ku kafurta kamar yadda sau suka kafurta. Ai sun yi iya ƙoƙari su tare mutane akan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ainihin mummunar siffa iri-iri ta daban. Sun yaƙi mabiyansa, amma ba su rabauta ba. Sai suka ga ina, bari su juya su bi hanya wacce tafi sharri, su bi hanya wacce tafi ainihin ɓanna a musulunci. Wacce hanya ce? Su shiga musulunci da baki, a bayyane su musulmai, kuma a cikin zuciyarsu suke kaidi a musulunci ɗin. Nan da nan aka samu ƙungiyar munafukai, aka samu ƙungiya waɗanda suke waɗansu ainihin munafukai waɗanda sun ansa sunan musulunci, kuma su ɗin ba musulmai ba a zuciyarsu, su dan su sharri ma musulunci, suka dasa yaƙi tsakanin musulmai. Amma ina, nan da nan Allah subhanahu wa ta'ala ya kunyatar da su, ba su ci nasara ba. Daga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke shi ya koma ga rahamar Allah, sai aka samu rauni na al'umman musulmai. Aka samu wasu suka fito suka ce su ne ai atba'il ahalil baitin rasul sallallahu alaihi wasallama, ai mu ne masu san ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa ma azalika yusabbuna khulafa'ir rasul sallallahu alaihi wasallama, suna zagin kalifofinsa. Yaushe kake zagin matan mutum, kake zagin ainihin babban masoyinsa wanda a Ƙur'ani an faɗi wannan, kuma ka ce kana son sa? Wannan wani abu ne indirect kake neman ka yi, wanda duk bai gane wannan ba yana cikin wahala. Su ma wannan da sannu Allah subhanahu wa ta'ala ya kunyatar da su. Yaƙin Salbiyun ya zo, su ma suka karɓe ainihin ƙasar Sham gaba ɗaya, ta zamo a hannunsu. Suka karɓe Baitul Muqaddis, ya zanna a hannunsu tsawon shekaru. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo Salahuddin Ayyubi wanda ya karɓo wannan masallaci daga hannun su. Allah ya karya su, ya kunyatar da su. Ana cikin irin wannan kaidi suka taso suka ainihin kakkafa ƙungiyoyi da sunan addinai. Aka samu tabashir, masu bishara, su shiga nan, su shiga nan a cikin duniya gaba ɗaya, ba don komai wajen su dagula wannan addini na musulunci. Aka samu na nasaraniya, aka samu na yahudiya, aka samu na ainihin ilhad, suka yawa duka gaba ɗaya suka haɗa ƙarfi. Me za su yi? Za su yi kaidi a musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala nan ma ya kunyatar da su. Daga baya, lokacin da musulmai suka dawo suka yi rauni, sai yaƙin isti'imara ya shigo, ya shiga cikin duniya, shine mulkin mallaka. Suka ainihin ƙwaƙwace ƙasashe a duniya, suka kyakketa ƙasar yadda za su ji daɗin haiɗiye su, suka kasa su duwailat, ƙananan dauloli. Wannan iyakarka kenan, ba za ka shiga iyaka. Kuna kallo sai a zo a kashe wa'yancan, kuna ta dariya, sai a zo kuma a kanku. Haka suka bi ɗai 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 ɗai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga baya Allah subhanahu wa ta'ala ya kunyata su, ya dawo da wannan addini na Musulunci kamar da yake. Sannan ku sani, ya ku ‘yan uwa musulmi, Allahu subhanahu wa ta'ala ya yi alkawarin wannan addini sai ya dawo kamar yadda aka saukar da shi farkon al'amari. Da menene? Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙe a hannunsa kiyaye wannan addini, a hannunsa yake, ba a hannun wani yake ba. Allah ya faɗa mana a cikin littafinsa Alƙur'ani, shi zai kiyaye wannan addini, babu wani wanda zai kare wannan addini. Kuma Allah zai hukunta masa addinin waɗanda za su riƙe shi, ba za su canza ba. Duk bala'in da za a yi a duniya ba za su canza ba, duk masifa ba za su canza ba. In kuma ma sun canza, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, wa in tawallau, in kun juya baya, Allah subhanahu sai ya kawo wasu waɗanda ba ku ba, su kuma walam yakunu amsalahum, ba za su dawo irin ku ba. Allah har duniya ta tashi, Annabi ya nuna mana, ya karantar da mu cewa wannan addini sai ya zo yadda yake gau, kamar yadda aka saukar da shi zamanin Annabi sallallahu alaihi. Duk waɗannan kurafat da waɗannan ainihin manzumat da waɗannan ainihin firakun ɗin ba za su ci nasara a addinin Musulunci ba. Dukkan wannan masihu da kuke gani, da wannan bala'i da kuke ji, da wannan masihu da kuke ci, duk addini ne. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Suna so kawai ku kafurta ne yadda suka kafurta, ku zamo ɗaya. Yau da za ku ji Najeriya gaba ɗaya ba a kira zuwa ga Musulunci, ko kuma Musuluncin da ake kira Musulunci ne wanda yake zagin sahabbai, ko Musulunci ne wanda yake nuna maka Alƙur'ani ba komai ba, da shi kenan zai kai zaman ka lafiya. Yauwa, ai ka gani, yanzu ake addini na gaskiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo zaman lafiya. In ji wa? Wallahi ba haka ba ne ba. Allah sauƙaƙe. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم وانصر عبادك المسلمين وانصر جيوش المسلمين أينما كانوا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا.